Rundunar sojin ƙasar nan ta fara lugudan wuta kan 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Gwamnatin Katsina ta haramta sana'ar cajin waya a faɗin ƙasar. Daga ƙetare kuma, Taliban ta sa labule tsakanin ɗalibai maza da mata a jami'o'i. Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana. Yau muna 7 ga watan Satumba shekarar 2021, wadda ta daidai da 29 ga watan Almuharram. Hijiran ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina tana da shekara 1443. Kanun labaran aka riga aka ji, yanzu kuma ga cikakkun labaran rana. Sunana Muktar Yahya Usman, zan karanta. Yin katin zaɓe abu ne mai matuƙar muhimmanci da zai taimaka wa jama'a domin kawo gyara. Maza hanzarta ka mallaki naka domin mu gudu tare mu tsira tare. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa NiMet ta yi hasashen samun mamakon ruwan sama mai ƙarfin gaske a nan Kano da ma wasu sassan ƙasar nan daga yau Talata zuwa ranar Alhamis. Wannan na cikin wata sanarwar hasashen masana yanayi da hukumar ta fitar a yammacin jiya Litinin. NiMet ta ce a waɗannan kwanaki za a iya samun ruwan sama mai ɗimbin yawa a nan jihar Kano da kuma Bauchi da jihar Jigawa, Katsina, Zamfara da jihar Kaduna, Kebbi, Sokoto da kuma Neja. Ana kuma sa ran samun ruwan sama matsakaici a jihohin Yobe, Kwara, Ogun da jihar Osun da Ondo da Legas da Edo da Delta, sai kuma jihar Taraba da Adamawa daga ranar Talata dai zuwa Alhamis. Sauran su ne jihohin Ekiti, Filato, Nasarawa da Benue da Enugu da Ebonyi da Anambra da Abia, sai jihar Imo da Cross River da Akwa Ibom. NiMet ta ce akwai yiwuwar samun ambaliyar ruwa musamman a jihohin da ake sa ran samun mamakon ruwan. Hakan kuma ka iya haifar da karerewar gadoji, rushewar gidaje da kuma hana tashin jirage. Ana kuma iya kawo tasgaro ga harkokin tafiye-tafiye da kuma sururi a faɗin jihohin. Sannan kuma shugaban hukumar EFCC Ibrahim Bawa ya ce karuwar hada-hadar kuɗaɗen cryptocurrency a faɗin duniya wata babbar barazana ce ga tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Ibrahim Bawa ya bayyana hakan ne ta cikin wani jawabinsa da ya gabatar a yayin taron lacca mai taken barazanar da tattalin arziki ke fuskanta da ya gudana a jami'ar Cambridge. Bawa ya ce sabbin hanyoyin samun kuɗaɗe da masu aikata laifi suka ƙirƙiro da su da kuma kamfanonin da haramtattun hanyoyi babbar illa ce ga tattalin arziki. Shugaban hukumar ta EFCC ya ce akwai buƙatar haɗa hannu da sauran hukumomi da suka dace da na duniya wajen daƙile duk wata matsala da kuma barazanar da tattalin arzikin duniya ke fuskanta a yanzu daga wajen masu aikata laifuka a duniya. Gwamnatin tarayya za ta yi wata ganawa da gamayyar ƙungiyoyin lafiya na ƙasar nan JOHESU. Ganawar dai za ta ƙunshi tattauna batun tsunduma yajin aiki da gamayyar ƙungiyoyin suka ƙudiri aniyar yi tun a ranar 3 ga watan da muke ciki, bisa rashin biyan mambobin ƙungiyar kuɗaɗensu da sauran wasu buƙatu. Sanarwar ta fito ne ta wajen mataimakin jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar ƙwadago da samar da aikin yi, Chris Akpan. A yau Talata ne dai ministan ƙwadago Chris Ngige zai jagoranci ganawar. Gwamnatin jihar Zamfara ta rufe dukkan ƙananan tashoshin mota da ke kan tituna, a yayin da dakarun soji suka zafafa lugudan wuta kan 'yan bindigan daji a jihar. Wasu rahotanni daga jihar ta Zamfara na bayyana cewa rundunar sojin Najeriya na ci gaba da lugudan wuta da ruwan bama-bamai kan sansanonin 'yan bindiga a wani yunƙuri na daƙile ayyukan tada ƙayar baya da kuma neman shige makaɗi da rawa. Hakan na zuwa ne kwanaki 3 bayan da aka rufe dukkan kafofin sadarwar kasuwanni da ma wasu manyan tituna, tare kuma da taƙaita zirga-zirga a jihar. Wata sanarwa da kwamishinan watsa labaran jihar ta Zamfara Ibrahim Dosara ya fitar ta ce sojojin sama suna lugudan wuta da ruwan bama-bamai da ba ƙaƙƙautawa daga sama kan sansanonin 'yan bindigar. Haka kuma sojin ƙasa suke bi domin fatattakar waɗanda ke neman tserewa daga dajin.
To nan ma gwamnatin, wato gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari, ya buƙaci Fulani makiyaya a faɗin jihar da su zauna wuri ɗaya. Masari ya yi wannan kira ne yayin da yake zantawa da gidan talabijin na Channels a safiyar yau Talata. Gwamnan, wanda ya soki yadda Fulani ke yawo wuri-wuri, ya ce hakan gwamnati ne, wato haƙƙin gwamnati ne ta ware inda Fulani za su yi kiwo kafin a dakatar da shi baki ɗaya. Ya kuma ce gwamnatin tarayya ta ware naira biliyan 6 da miliyan 200 domin gina burtalai da Fulani za su yi kiwo. To nan ma dai gwamnatin jihar Katsina ta dakatar da masu yin cajin waya da kuɗi a faɗin jihar. Wannan na zuwa ne a wani ɓangare na daƙile matsalolin tsaro da suka addabi jihar ta Katsina. Gwamnan jihar Aminu Bello Masari ne ya ba da umarnin a jiya Litinin. Gwamnan ya ce ɗaukar wannan mataki da ma wasu matakai da aka ɗauka a baya zai taimaka wajen rage ayyukan 'yan ta'adda a jihar ta Katsina. Hukumomi a jihar Plateau sun yi gargaɗi ga waɗanda suke shirin gudanar da zanga-zanga wato a yau Talata da su kuka da kansu. Gargaɗin na fitowa ne ta cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labaran jihar Ɗan Manjang ya fitar a yau Talata. Sanarwar ta ce duk da doka ta ba da damar yin zanga-zanga, amma dokar hana taro kowanne iri ce na nan daram a jihar. A 'yan kwanakin nan ne dai garin Jos ya fada cikin rikici mai muni da ya yi sanadiyar mutuwar jama'a da dama. Har yanzu garin na Jos na ƙarƙashin dokar hana fita daga 6 na safe zuwa 6 na yamma. To a baya bayan nan ne jihar Zamfara ta ɗauki sabbin matakai domin yaƙi da matsalar tsaro, ciki kuma har da toshe layukan waya, abin da ya katse sadarwar tsakanin jama'a. To ko wanne hali ake ciki a jihar? Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya ziyarci jihar, ga kuma tsarabar da ya aiko mana.
Ƙarin ɗaukar matakin toshe layukan waya da gwamnatin Najeriya ta yi a jihar Zamfara na da nufin daƙile duk wata mu'amala da 'yan bindigar ka iya yi da masu ba su bayanai. Kuma gwamnatin jihar
Na kashe, na kashe, kashe. Wannan maganar jihar wannan Katsina, ka manta ka ce a ƙasar.
Shine gwamnan jihar ta Zamfara.
Wani mataki na dakale waya da abinci da sauransu, yanzu su kansu sun san halin da suke ciki. Ai yanzu ma ana sako mutanen da aka kama saboda ba su ci da su, za a kawai mutum ma ya dawo gidan shi. Sannan kuma saboda rashin mai, za a ga kawai a ɓarawo ya yadda babur ya gudu saboda babu mai, kuma jami'an tsaro su kashe su. Ka sani ka shigo Zamfara yau, kowace kilomita 5 za a ga sojoji nan da jami'an tsaro ko ina. Saboda haka babu inda wani mugu zai shigowa ko inda zai fita. Kamar da ka sani, ga ni ma cikin jihar Zamfara, abinda kowane talaka ke ji ni ma ina ji nai, yadda kowane ina cikin su tare da su, kuma ina tabbatar ma Ina nan.
Hantsi, hantsi. Yaushe za ka ɗauka?
Yanzu shine.
Shi ne ko?
A baya dai an sha zargin jami'an tsaro akan rashin taɓuka a a gani, inda wani lokacin akan ce idan an kira su ba sa zuwa sai bayan 'yan bindigar sun ci karensu ba babbaka, zargin da suka sha musantawa.
Ɗalibai
To ko yanzu ya abun yake?
To gaskiya jami'an tsaro sun yi ƙoƙari iya gaske, kamar yadda aka sani shi kan shi shugaban sojin Najeriya yana Zamfara, kuma babu inda bai tafi ba, kuma ya shiga tare da sojoji. Saboda haka an samu ci gaba ƙwarai da gaske, kuma an raunata wasu, an kashe wasu, kuma sojojin da ya bari za a haɗa da 'yan sa kai da 'yan banga, duka za a haɗu, za a tasan daba daba tare da su, su shiga dazuzzukan nan, kowace daba sai sun ta. In Allah da wannan mataki zai zama alheri, kuma sai mun tabbatar da wani ɗan ta'adda a mun gama da shi a cikin wannan jihar ta Zamfara.
Al'umma musamman mazauna yankunan karkara su ne hare-haren 'yan bindigar ya fi shafa. To ko za a iya cewa sun fara ganin canji tunda aka fara ɗaukar waɗannan matakai? Ga wasu daga cikin al'ummar ƙaramar hukumar Tsafe, ɗaya daga cikin yankunan da suka yi fama da hare-haren 'yan bindigar ba ji ba gani.
Sunana Bashar Hegin Ɗan Marki. Wallahi mun samu kwanciyar hankali don kusa satin ga guda mun samu jin natsuwa, mun samu bacci, wallahi da ba mu bacci.
Wannan dokoki da an ka sanya mun ji daɗin su, kuma mun samu sauƙi sosai insha
Wannan track of biyu ne a jiki, amma kuma shi uku ya turo.
Nura.
Ya zami kenan?
Da na farko da na biyu kawai za mu ɗauka.
To in kuma bai rami ba fa?
A je uku ya turo, a je script ɗin gaba ɗaya.
Mu ajiye ko? Yawa.
Yana kiran waya.
Tunda ba mu da tabbas.
A tare ko a gargaɗa ko a yi daji da ku. To yanzu ba magana kiran waya. Don kana da waya Kana da tashin hankali, kaga ba ta yi rana ba.
Sunana Ibrahim Mai Kuɗin Doton Daji. Alhaƙiƙanin gaskiya, rufe waya da aka yayi tasiri ƙwarar gaske, kuma ya yi nasiba ga al'amuran da ka faruwa a nan jihar Zamfara. Yanzu dai ana samun kwana ko a kwanta ya natsu hankali kwance. Sannan mutanenmu da aka ɗauka sama da mutum 20 don an sallama su ba tare da an ba da ko sisi ba.
Ɗaukar matakan toshe layukan waya da gwamnatin jihar Zamfara ta yi shine karan farko a arewa maso yammacin Najeriya, matakin da ake sa ran sauran jihohi su yi koyi idan ya nasara. Yusuf Ibrahim Jargaba, Freedom Radio, daga Zamfara a Najeriya.
To Allah ya kama na sauƙin waɗannan al'amura. Makarantar nazarin kimiyyar lafiya da fasaha ta jihar Kano ta ce alhakin samar da ƙwararrun ɗalibai a fannin kiwon lafiya ya ta'allaka ne a wuyan malaman da suke koyar da su. Shugaban makarantar Kwamar Bello Dalhatu ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala shirin Barka da Hantsi na nan Freedom Radio. Amma ya ce matuƙar malamai suka inganta salon koyarwarsu, to kuwa za a samar da ƙwararrun ɗalibai a fannin kula da lafiya da kuma harkokin fasaha a ƙasar nan.
Cewar matsala ta dogara ne kacokan ga su shugabannin makarantu da kuma malamansu idan har hakan ta faru, domin mu muke da haƙƙi, mu kuma mu gwamnati ta ba amana. In kuma makarantar private ce, za ga cewar shi mai makaranta ba shi ke da haƙƙi ba, illa shugaban makarantar da aka nada da malaman da aka ɗauka aiki ake biyan su albashi don wannan. Kowannen mu ya sani cewar kamar yadda addini mai tabbatar mana, dukkan mu masu kiwo ne, kuma Allah zai tambaye mu akan abin da aka ba mu kiwo. Idan muka bari yaran nan suka wuce ba tare da mun ba su ƙwarewa ko mun horar da su yadda ya dace ba, to za ga cewar abun mu ma zai dawo kanmu.
Comrade Bello Dalhatu ya kuma ce makarantar nazarin kimiyyar lafiya da harkokin fasaha tana da asibiti da yake baiwa ɗalibai horo a aikace don su san makamar aiki kafin su kammala karatunsu. Kuna sauraron labaran rana daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Kuna ma iya bibiyar mu ko tafka muhawara kan labaran da muke kawo muku ta kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram da kuma YouTube har ma da TikTok a Freedom Radio Nigeria.
Musa, me kake nema a cikin kicin?
To, yanzu me za ka yi next?
Ina son cokali in sha magani.
Sharhin Bala ne, minti nawa ne?
Yana na sharhin.
Yana can ƙasa.
Ok, nufi na kai ka ɗan yi karatu kenan.
Eh.
Sha ka samu
Minti nawa ne sharhin?
Haka ne fa. Ku yi amfani da Comics ma duk kaikai tari. Comics yana da dextromethorphan da guaifenesin. Kawai ku
3:42.
To, ba ma sai mun da wannan ba kenan.
Wanne ne wannan?
Na wannan gini ɗin.
Nijar ɗin ka aje shi a gefe?
Eh, na bar shi pending ba.
Comics, kamfanin Orange Drugs Limited da ke yin kasuwanci da dillancin ta.
Ki nemo ragowar.
Maganin zai iya sa ka kasala. In alamar tarin bata tsaya ba bayan kwana 3, ka ga likitanka. Comics yana kulele.
Ya gyaro kenan. An samu su da sauransu? To madalla. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta ƙasa NCDC ta ce mutane 65,145 ne suka kamu da cutar kwalara a jihohi 23 cikin kwanaki 5 kacal. Haka kuma hukumar ta ce cikin waɗannan adadi mutane 2,141 ne suka mutu. A cikin rahoton na NCDC, jihar Bauchi na da mutane 855, sai Katsina mai 396, inda jihar Kano ke a mataki na uku da wanda suka kamu larura suka kai 306. Sauran jihohin sun haɗa da jihar Yobe inda take da 62, sai Zamfara mai 80, yayin da Borno take da 67, Sokoto take da 45, jihar Kaduna ke da mutane 41, Gombe 21, sai birnin tarayya Abuja da ke da 18, jihar Kebbi ke da 17, sai jihar Adamawa da ke da 15, Taraba da ke da 13, da jihar Filato ke da 2, da jihar Jigawa ke da mutum ɗaya wanda suka kamu da cutar ta amai da gudawa. Gwamnan Rivers Nyesom Wike ya yi barazanar dawo da dokar kulle a jihar matuƙar jama'a suka ci gaba da yin biris da matakan kariyar cutar COVID-19. Wike ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi ga al'ummar jihar kan ci gaba da dokar matakan kariya kan cutar a jiya Laraba. Ya ce alƙalman da hukumar NCDC take fitarwa kullum na nuna ana samun karuwar masu kama da kuma mutuwa da cutar. Sannan kuma gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai ya yi kira ga hukumar shirya jarrabawar shiga jami'a JAMB da su daina bawa 'yan arewa fifiko a wajen maki. Gwamnan ya yi kira a jiya Litinin yayin wata tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels, El Rufai ya ce ya kamata a ce ana ba wa 'yan arewa maki kamar yadda ake ba wa sauran ɗalibai daga kudancin ƙasar nan, domin hakan zai ƙara musu ƙwazo matuƙa. A kwana-kwanan nan ne dai hukumar ta bayyana cewa ta rushe tsaida makin da ya kamata ɗalibai su zo da shi, sai dai yanzu ta ɗora alhakin yin hakan akan jami'o'i da su sanya makin da suka ga ya dace. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wani matashi da take zargi yana amfani da ƙungiyar masu noman auduga ta bogi wanda yake damfarar manoma. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ne ya bayyana hakan yau ga manema labarai. Kiyawa ya ce matashin mai suna Bahar Hassan an cafke shi ne bayan da wato ya shigar da ƙorafe-ƙorafe, aka shigar da ƙorafe-ƙorafe a kansa, kuma tuni matashin ya amsa laifukansa.
Mun samu korafe-korafe a kansa akan yadda yake amfani da wato ƙungiyar manoman auduga a nan Kano yake damfarar mutane. Yanzu haka dai mun samu masu korafi a kansa da dama wanda duka ya amsa akan cewa ya karɓi kuɗaɗen su miliyoyin kuɗi da sunan wannan ƙungiya. Haka zalika wakilan ƙungiya su ma sun shigo da korafi. Kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko Ibesa, ya ba da umarni a gudanar da bincike na kwakwaf wato a ƙarƙashin OC na anti-kidnapping, wato SP Shehu Dahiru, wanda yanzu haka bincike ya yi nisa. Da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan laifuka da ya aikata.
Wasu daga cikin waɗanda matashin ya damfara sun bayyana yadda aka yi damfare su.
Gadon asibiti na gado na azzalimi wanda ya cuce mu, abokin zaman mu ne, amma ya zalunce mu, da Allah ya saka mana. Saboda ya zo da zamar mu manoma zai taimaka mana da tallafin noma na auduga. Mun taimaka masa da abin da yake Azumi da ya wuce shekara 3 kenan ta wuce.
Editing nake on air.
Za kaddara ce ta kawo ni na game da wani azzalumi ya zalunce ni. Ya zo guri na yana karɓar kuɗi akan zai taimaka min ɓangaren noman auduga na kuma damun noman gini.
Me za ka ɗauka next?
Muka saki jiki akan muna tare da shi, muna ɗan taimaka masa gidansa ɗan abin da zai ci har izo ice da mu ya samu aiki a gurin. Saboda haka taimakon da muka mai shi ma ina neman isaka mana. Na saki jiki akan ina buga wannan takardu ina ba ina ganin kamar original ne.
Buhari Hassan shine matashin da ake zargi da aikata laifin damfarar manoman, ya yi ƙarin bayani kan yadda ya damfare su.
Laifin buga takardu na jabu da kuma neman mutane akan ba su tallafin noma, kuma alhalin ba haka
Sharhi ba zai ɗauku ba.
Kawai mu tafi sport.
bane. Damfara sun kai takwas ganar noman auduga. Eh, na taɓa yi musu aiki a da, daga baya na aikata musu laifi na daina zuwa. Na buga wa wasu ID card a ciki wanda ba bisa ka'ida ba.
Wannan sharhin kicin shi ba.
Da na tabbatar na yi laifi sai na daina zuwa gurin aikin gaba ɗaya, kuma sai na zo na ci gaba da yin wannan aikin wanda na san cewa ban kyauta kaina ba, ban kuma kyauta wanda na yi wa ba. Eh, sana'a ta dai ita ce dai sana'a farinta, ita ce dai tsohuwar sana'a ta. To gaskiya haka ne, kuɗaɗen daban-daban na karɓe su da kaɗan kaɗan. Dukkan su ba wanda na taɓa karɓar miliyan 1 a hannunsa kai tsaye. Kaɗan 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 ne kuɗaɗen gaba ɗaya, 50,000, 100,000.
Wakilinmu Abdulkarim Muhammad Tukuntawa ya rawaito rundunar 'yan sandan jihar Kano na gargaɗin mutane da su gujewa baiwa duk wanda ba su gamsu da shi ba kuɗaɗensu domin kauce faɗawa hannun ɓata gari. Daga ƙasashen ƙetare, ƙungiyar Taliban ta gabatar da sabbin sauye-sauye a jami'o'in ƙasar yayin da ɗalibai suka fara janyewa. Ko da ke ɗalibai maza da mata za su ci gaba da zama a aji guda, sai dai an sanya labule a tsakaninsu da zummar hana kowace mu'amala a tsakani. Ko da yake daga yanzu dole ne kowane ɗalibi mace ta sanya doguwar riga a baya sannan ta rufe fuskarta da niƙabi. Dama an yi hasashen ganin irin waɗannan sauye-sauye bayan da Taliban ɗin ta hamɓarar da gwamnatin ta Afghanistan. Yanzu kuma sai rahoton wasanni tare da Muhammad Sani Uba.
Ba mu da weather. Weather babu.
Babu?
An kammala wasan gasar cin kofin Premier da FM wanda aka ba masoya ƙungiyoyin gasar cin kofin Premier ƙasar Ingila dama suka buga, wanda haɗin gwiwa ne tsakanin gidan rediyo da FM da makarantar Metro Science Academy da ke zuwa ciki, wanda kuma shine karo na farko da aka taɓa yi a nan Kano. Ƙungiyoyin da suka fafata a gasar sun haɗar da Arsenal da Everton, sai kuma Tottenham da West Ham United da kuma Liverpool, inda aka buga wasan ƙarshe tsakanin Arsenal da Liverpool, kuma Arsenal ta yi nasarar lashe gasar bayan da ta doke Liverpool da ci 3-2 a bugun da kai sai mai tsaron raga. A wani labarin, hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Masar ta sallami mai horar da tawagar 'yan wasan ƙwallon ƙafar ta Hossam Albadari sakamakon canza da ƙasar ta yi da ci 1-1 da ƙasar Gabon a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya da za a gudanar a shekarar 2022 a ƙasar Qatar. Hakan na cikin wata sanarwa da hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar ta fitar ga manema labarai a jiya Litinin. A nan kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA ta Ƙalubalanci shirin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA na gudanar da gasar cin kofin duniya duk bayan shekaru 2. Shugaban hukumar Aleksander Ceferin ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a shafinta na intanet, inda Ceferin ya ce gudanar da gasar duk bayan shekaru 2 zai rage karsashinta ga al'umma. Tun da fari dai hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Saudiyya ce ta nuna buƙatar hakan ga hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA. Idan muka tsallaka fagen tennis, matashiyar 'yar wasan ƙasar Burtaniya Emma Raducanu ta yi nasarar kaiwa ga wasan dab da na ƙarshe a gasar US Open. Muhammad Sani Uba, Freedom Radio.
To domin jin muhimman abubuwan tarihi da suka kana a rana irin ta yau 7 ga watan Satumba, ga wannan rahoto.
A rana irin ta yau, 7 ga watan Satumbar 1822, ƙasar Brazil ta sami 'yancin kai daga Portugal. A makamanciyar ranar ce a shekarar 1533 aka haifi Sarauniyar Ingila a masarautar Greenwich, wacce ta kasance 'ya ce ga sarkin wancan lokacin, King Henry na takwas. Haka zalika, a irin ranar ce dai a shekarar 2015 wani dattijo mai suna Malam Abubakar Modibo mai shekaru 94 ya rasu, lokacin yana aji biyu a makarantar koyar da harshen Larabci ta Kano wato SAS. Abubakar Modibo ɗan asalin unguwar Yakasai ne, ya fara karatunsa na firamare bayan da ya shafe sama da shekaru 50 a duniya. Farha Nafi'u Abdullahi, Freedom Radio.
To da labaran ababen tarihin muka kawo ƙarshen labaran rana na wannan lokaci. Sai dai kafin mai sallama, kun ji cewa hukumar kula da yanayi ta ƙasa ne mai ta yi hasashen samun mamakon ruwan sama mai ƙarfin gaske a nan Kano da ma wasu sassan ƙasar nan a yau Talata zuwa ranar Alhamis. Sannan hukumar ta NIMET ta ce akwai yiwuwar samun ambaliyar ruwa musamman a jihohin da ake sa ran samun mamakon ruwan kamar nan jihar Kano kenan. Haka kuma ka iya haifar da karyewar gadoji, rushewar gidaje da kuma hana tashin jirage. Da fatan jama'a za a hankalta. Haka na kun ji cewa rundunar sojan ƙasar nan ta fara lugudan wuta akan 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Kun ji cewa gwamnatin Katsina ta haramta sana'ar cajin waya a faɗin jihar. Daga ƙetare muka baku labari Taliban ta sa labule tsakanin ɗalibai maza da mata. Labaran kenan, sunana Muktar Yahya Usman, sai anjima.